Abin da ke cewa Fatima bid'atun minni ya nuna ɓangaren jikin manzon Allah ne. Ka san ko aka ce ɓangaren jiki, baka cewa ɓangaren jiki ainihin ya rabu da gangan jiki, ɓangaren sa ne. Ba shi ba ita Fatima ba, har 'ya'yanta ma. Domin al misali haihuwan Imam Hussein, an ce Ummu Salama matar manzo Allah sallallahu alaihi wa ta yi wani farki da ya bata tsoro. Sai ta mafarki an yanko tsokan jikin manzo Allah, an zo an ɗora mata a cinyata. Sai ta tashi firgigi, sai ta firgita, sai ta je ta gaya manzo Allah ga mafarkin da kamar an sa an yanko nama daga jikin annabi, sai aka ɗora mata a cinya. Sai manzo Allah ya murmushi, ya ce abin da wannan yake nufi shine Fatima za ta haifi ɗa, ke za ki raine shi. Kun ga ba ma Fatima ba, hatta 'ya'yan Fatima ma tsokan jikin manzo Allah. To kun san ko tsokan jiki ba ka raba shi da jiki. Inda duk manzo Allah ya je nan suke a darajar da yake. Gashi ma a nassin Alqur'ani: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Wanda duk suka yi imani za mu kai masu zuri'ansu inda suke, ba kuma za mu tankwar wani abu daga aikinsu. Wannan nasin Alkur'ani. Ma'ana idan mutum ya yi imani, ya yi aikin kirki, ya shiga aljanna, sai a ɗebo masa 'ya'yansa a kawo su a darajar da yake, kuma ba rage aikin shi za a yi a bawa 'ya'yan ba domin ya je darajar su. Su ne dai 'ya'yan ne za a ɗauko su su sami darajar babansu su kai. Wannan kudun masu imani a ra'ayin masu haka nan, ba wai mu ba ta manzon rahama sallallahu alaihi wa. To kun ga manzon rahama sallallahu alaihi wa so nan zuri'an nasa suna daidai da shi ne a darajarsa a inda yake. An fahimta, a aljanna firdausul a'la. To a inda manzon Allah yake a darajarsa, a nan ne Amirul Mu'minin ne yake, a nan Fatima take akwai, a nan ne Hassan yake, a nan Hussein yake, a nan 'ya'yan Hussein tara suke. To in ka ce to ya zai haka nan, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In baka so haka nan ban ka ji haushi ka mutu. Shi Allah Hakim ne. Kun san Allah ta'ala a lokacin alƙur'ani fa kama arewa zaka ga ce azizun Hakim, azizun Hakim, azizun. Ma'anan aziz yana iya yin komi, amma kuma baya wauta. Komi da yayi yana yin shi bisa hikima ne. Me ita ce hikima? Hikima ita ce aje kowane abu a mahallinsa. Kuma Allah adili ne, baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. To kuma me ya adalci? Ko kuma inda an zan labar matotar in ce mece ce adala? Adala ita ce ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To Allah adili ne, Allah kuma hakimi. Duk abin da yake daidai, duk abin da ya daidai ne, kuma daidai ɗin nan wato ya kai mikidarin da aka ce mishi kamil, inda Ingilishi zan magana ce perfect, perfect. Ya kai a ce mishi yanzu ya ko me akan perfection yayi, itiqan da Larabci, akan itiqani ya komai, duk abin da yake daidai ne. Dubi yadda ya mutum ala ahsani taqwim. Idan kana ganin yadda aka yi mutum ba haka ya kamata a yi shi ba, ɗauko fensir ta takarda, zana mutum yadda ya fi kamata ya dace. Sa kunni inda ka ga ya fi dacewa, sa ido mu gani inda ya fi dacewa, ba inda Allah ya sa ba. Mu ga dodon da zaka zana, dodo zaka zana. Ka kaddara inda a ce baki an yi shi wajen ƙeya ne, ya ka gani? Ko ido an yi a goshi ne, ko hanci an yi a kafaɗa, ko wani abu kamar to ka sawwala yadda ko ala ahsani taqwim Allah ya. Saboda haka komi nasa ya yi shi ne bisa itiƙani, perfect. To shi adili ne, shi kuma hakimi. Da kasantuwansa aziz mai yana iya yin komi, to yana yin komi bisa hikima ne. To tun ragi ne ran zane, Allah ta'ala ya zaɓi cewa zai halicci mutum kuma zai ɗora shi doron ƙasa don ya gwada shi.
Ya kuma zaɓi zaɓaɓɓu waɗanda su ne za su shiryar da mutane, wanda in an bi wannan shiryar nasu ne za a je zuwa gare shi. Ya gama tsare su. In ka ji haka nan ka bi, kai ka tsira. In ka ce dan me za a yi haka nan, to yadda ka ga ya dace, ba yadda Allah ya ba. Wanda duk yake ganin abin da Allah ya ba daidai ba ne, ya tuhumi Allah.